Za a kawo jariri wanda bai wuce kwana 3 ba, a zo a ɗaga shi sama, a caka wuƙa a wannan wurin da ake ce maɗiga, jini yana ɗigowa, mutum yana lasa, yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har sai yaron ya daina motsi, jinin ya daina ɗiga, saboda ya ci mulki. Mugunta ta biyu ta ɗan adam ita ce mugunta ta mulki. Gafata malam, akan dalilin mulki, idan ka ga abin da waɗansu mutane za su iya yi, wallahi za ka iya tunanin wai mulki da aka sa asalin manufarsa ka zo ka yi hidima wa al'umma, ka taimaki mutanenka, shine ya zama a sanadiyarsa za a kashe wane, a kashe su wane. Akwai fa wanda, malam, a dalilin kujerarsa ta mulki ya yarda idan population ɗin mutanensa miliyan 2 ne, a kashe miliyan 1, ya mulki sauran miliyan 1. Ɗaya daga cikin shugabannin Larabawa lokacin da aka yi Arab Spring, ba zan faɗi sunansa ba, ya ce shi ya yarda da cewa sojoji su ɗauki makami kuma su tashi su fito, duk wanda ya yi zanga-zanga su harbe shi. Ya ce shoot to kill. Ya ce na zauna ne na lura da cewa dama population ɗin ya yi yawa, shi yasa 'yan hayaniya suka yi yawa. Ya ce population ɗinmu miliyan 10, ina so a kashe mu miliyan 5 sai in mulki masu hankali sauran miliyan 5 ɗin. Kuma har yanzu yana kan kujerar mulki wallahi. Kuma wallahi sai da ya haka, ana projecting adadin mutanen da suka mutu da wanda suka yi hijira suka bar ƙasar sun kai rabin population ɗin ƙasar. Ba abin da ya sha masa kai malam. Akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan? Ba fa akan ranka ba fa malam, ba fa akan mutuncinka ba, ba fa akan dukiyarka ba, ba wata darura ɗaya daga cikin daruriyatul khams ba, akan kujerarka gara mutum rabin population ɗin ƙasar ka su mutu. Ina za mu je ne ɗan adam? Fir'auna babban misali ne akan muguntar ɗan adam, amma ƙananan yara ya riƙa kashewa. Inna fir'auna ala fil ard.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Fir'auna ya ɗagawa a bayan ƙasa kuma ya kakkasa mutane saboda divide and rule. Wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana kaskantar da waɗansu ɓangare daga cikin mutanen. Ɗaya daga cikin kaskancin da yake musu shine saboda ya yi mafarki, ya tambayi bokaye, sun fassara masa cewa za a haifi wani da zai jijjiga mulkinka. Wani wane ne ba a sani ba, yaushe za a haife shi ba a sani ba. Ya ce ta ina? Aka ce ta ƙabilar Banu Isra'ila. Sai ce an haife shi? Aka ce a za a haife shi. Sai ce to ba za a haife shi ba. Ba shi kenan ba, magana ta kare, an gama maganar. Sai ce daga yau ga decree, duk wanda aka haifa ɗan Banu Isra'ila, in dai ɗa namiji ne, to a yanka shi kar ya rayu. Shine Allah ya ce yuzabbihu abna'ahum, da fi'ili mudari'i malam, bai ce zabaha abna'ahum ba. Yuzabbihuna abna'akum wa suna yi, suna yi, ana yanka, ana yanka. Wasu malaman tafsiri suka ce Fir'auna ya yanka jariri sama da 20,000 saboda ana neman Annabi Musa. An yanka Musa? A ina ya girma? Ƙarshen muguntar ɗan adam kenan. Ƙarshen muguntar ɗan adam kenan. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Muguntar ɗan adam wallahi ba ta zuwa. Allah maɗaukakin sarki yana kallon ka ne kawai, wallahi kai ba kowa ba ne. Babu wanda ya gawurta a cikin wanda Allah ya faɗa Alƙur'ani in dai ɗan adam ne a mulki kamar Fir'auna. Don Allah sai da ya kirari wa mulkin Fir'auna. Inna fir'auna ala fil ard innahu kana minal mufsidin innahu kana aliyan minal musrifin. Amma duk da wannan sai Allah ya kawo wanda yake neman, ana ta kashe wasu a can, shi kuma yana bashi abinci, ana biyan uwarsa albashi a gidansa.
Wannan shine Ubangiji. Akan dalilin mulki, don kawai mutum ya samu abu ya tafi masa daidai. Tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, bai kai shekara 100 da barinsa duniya ba, aka samu wani mutum, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, yana gwamna a Iraki, ya yi abin da alƙaluman tarihi sun ce ba a taɓa yin mutum mugu a duniya mai kalmar shahada irin Hajjaj ba. Ba a taɓa ganin wani mutum a duniya da ya yi ɓarna wa musulmi irin abin da Hajjaj ya yi ba. Ya kashe talakawa, ya kashe manya, ya kashe masu mulki, ya kashe malamai, kai ya kashe har da sahabban manzan Allah sallallahu, baya ganin mutuncin kowa. Hajjaj ne fa, saboda tsabar yadda wai yake ji da mulki, zai kwanta sai ya kira hauninsa, sai ya ce, "Bacci ya kasa zuwa mun, ina jin hayaniya." Sai ce duk abin da, kamar yadda monitor ne za a ce ka rubuta sunayen masu surutu, to sai ce, "Je ka rubuta mun sunayen masu surutu." Sai zama duk abin da yake motsi, wallahi ko motsa kafa ka yi aka ji kayi motsi, kai ba baka sani ba, wallahi tallahi za ka bar duniya. Kazar gidanka idan ta yi kuka, ko zakaranka ya yi cara, ko karenka ya yi haushi, za a kashe shi, a kashe ka kai da ka bashi gida ya zauna. Sai Hajjaji ya ji shuru tsit, sai dai yana jin kyap kyap, wuka tana yanka, sai ya yi bacci. Muguntar ɗan adam ke. Al-Imamu Tirmidhi ya ruwaito, ya ce daga wani da ake ce Hisham ibn Hassan, ya ce malamai sun zauna 'yan bin diddigi suna kidayar a ce Hajjaj ya kashe wani, ya kashe wani, aka ɗauko rekod ana rubutawa. Ya ce wallahi sai da aka rubuta sunan mutum 120,000 wanda Hajjaj ya kashe su ba tare da haƙƙi ba. Ba fa a dalilin jihadi ba, mutum ba 120,000. Wannan shine mugunta saboda mulki kawai. To irin waɗannan mutane muna da sauran irinsu a yanzu, wanda mutum ba abin da ya dame shi in akan mulkinsa ne, wallahi za ka bar duniya don ya yi mulkin. To gara-gara wanda zai kashe waɗanda suka yi adawa da shi ko waɗanda suka nemi za su kawo masa matsala. Don Allah, ina laifin jarirai da ake sata yanzu haka? Malam, duk lokacin da aka zo siyasa a Najeriya, wallahi sai ka samu lokacin da wani, idan Allah ya sa ya tuba, zai yi maka tambaya, ya gaya maka wani abu na sirrin abin da ya yi, ko aka haɗa baki da shi ya yi, ko aka ba shi kuɗi ya je biya kuɗin kwangilar aikin da aka kawo jariri. Za a kawo jariri wanda bai wuce kwana 3 ba, a zo a ɗaga shi sama, a caka wuƙa a wannan wurin da ake ce maɗiga, jini yana ɗigowa, mutum yana lasa, yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga, har sai yaron ya daina motsi, jinin ya daina ɗiga, saboda ya ci mulki. Ko a kawo yara jarirai a sa su a turmi, amma an fi so yaro da yake irin karan nan masu fitina, masu ihu, yana jin sanyi, sai a sa shi, sai a ce a riƙa kirbawa, sai an kirba, sai a yi farfesu da shi ya ci, saboda ya zama gwamna ko saboda ya zama wani abu. Na rantse da girman Allah wanda raina yake hannunsa, akwai muguntar ɗan adam da ta wuce wannan?